Barkanmu da kasancewa da sunana Khadijat Autar Soyayya ɗauke da littafin Sirrin Zuci wallafar Fidom. Idan ba ku shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Ma'aruf yake yi ma Minatu sallama yayin da yake shirin komawa don ci gaba da ƙarasa karatunsa. Zaman dirshan ta yi gurin tare da haɗa kai da gwiwa tana kuka, haka shi ma tun da ya koma gida kasa samun natsuwa yayi. Wani zafin zuciyarsa ke masa, har maman shi sai da ta mashi magana amma ya ce mata ba komai. Kwanciya ya yi ya ƙi haɗa kai komai, sai da mamansa ta shigo ɗakin da kanta ta haɗa mishi jakar shi, lokacin Abba na cikin mota yana jiran shi. Bayan sun gama bankwana da maman shi sannan ya shiga gidan kaka da sauri. Kaka na tsaye tana kwashe shanya ta ce, "Ma'aruf, ba dai tafiyar bace ko?" Murmushi yaƙe ya yi yana raba ido cikin gidan tare da faɗin, "Har mama mun fito kaka, ina Minatu?" Minalle ta ƙwala mata kira amma shiru, bata amsa ba. Aje kayan da ke hannunta ta yi ta leƙa ɗaki amma bata ciki. Dawowa ta yi tana ƙwala mata kira shiru, duk gidan ba inda bata leƙa ba amma ba Minalle. Ta yi mamaki sosai don ta san bata aike ta ba ko ina. Sannan lokacin da ta fito ta ganta tsugune tana kuka. Dawowa ta yi inda ta bar shi tana taɓa hannu. Ta ce, "Ka ga Ma'aruf, wallahi bata gidan, ban san inda ta fita ba." Wani abu ya tokare mishi ƙirji, duk irin daurewar irin ta Ma'aruf sai da ya ji hawaye na neman subuto mashi. Limshe ido ya tare da ciro wani ƙaramin abu mai shape ɗin heart da envelope daga cikin jakar shi ya ɗaura wa kaka bisa hannu tare da faɗin, "Na Minatu ne kaka." Ya fice kamar ƙwai ya fashe mashi a jiki. Yana fita aka buɗe mishi mota ya shige ba tare da ya juyo ba ko sau ɗaya. Daga ƙarshe ma kanshi ya ɗaura saman cinyar abbansa. Tana ɗaga bayan tana can bayan gidansu, tunda ta ga ya shiga gidan kaka ta san tafiya zai yi. Ta raɓe jikin bango tana kuka ita kaɗai har fitowa da ya shiga mota tana kuka. Tana ganin an tada motar ta fito da gudu tana kuka da ƙarfi. Motar ta bi da gudu tana ɗaga hannu. Karo ta yi da mutum da ya saka dole ta tsaya daga bin motar. Tsinka mata mari yayi tare da fisgarta ya gidan kaka da ita. Bata ɗago ba bare ta san wanda ya mare ta, kuka take har idonta ya bushe. Suna shiga gidan kakar mutumin yayi wurgi da ita tsakar gidan. Da sauri kaka ta fito daga ɗaki tana kiran, "Lafiya kuwa?" Tiristai ganin Musa cikin gidanta, Minalle ta kalla gefe guda ta faɗa duk ta ruɗe. "Me ya same ki Minalle? Ina kika je?" "Ma'aruf ɗina ya tafi kaka, ya kuma tafiya ya bar ni. Kaka, ki ce mashi ya dawo don Allah, ina son shi kaka, ina so ya zauna tare da ni." Ta rungume ta tare da fashewa da wani sabon kuka. "Ki yi haƙuri Minalle, zai dawo kin ji, don Allah ki bar kukan, kar ki karya min zuciya nima." Ta faɗa lokacin da ita ma idon ta ya kawo ruwa. "Kutumar uban can, kina matana kina son wani dan uwarki?" Musa ya faɗa da ƙarfi. Ba Minalle ba har kaka sai da ta firgita suka ɗago suna kallon shi. Ya nuna Minalle da hannu ya ce, "Ki tashi mu je don uwarki tun kafin na maku shegen duka ku biyun." Minalle ta kalli kaka ta ce, "Da gaske yake kaka?" Rashin amsar da ta bata ya sa ta dan fahimci wani abu don ta sha ganin ana yi wa ƙananan yara aure a ƙauyen su kaka lokacin da suka je wani biki tun ma kafin ta kai haka. Kaka ta nuna shi da hannu, "Kai Musa, ko ubanka bai isa ya nuna man hannu ba bare kai." Gurin Minalle ya nufa da sauri, kaka ta tare shi. Hannu ya saka cikin rashin imani ya buge tsohuwar tare da jan Minalle kamar kayan wanki ya fice daga gidan. Duk mai adaidaitar da ya tsayar baya tsayawa, sai da ƙyar wani ya tsaya ya shigar da ita sannan ya shiga. Kuka kawai take, amma ba kukan abin da ya mata ba, kukan dukka dukan da ya makaka da kuma kukan rashin Ma'aruf. Ba gidan Malam Sani ya wuce da ita ba, a'a, tasha suka nufa. Duk abin da yake ko kallon shi kawai take, ita kaɗai ta san abin da ke ranta. Yana cewa ta shiga mota ta shiga, babu matsala. Wani gari aka aje su, sai da suka hau mashin sannan suka shiga ƙauyen.
Wani ƙaramin gida mai cike da jama'a 'yan taron amarya suka nufa. Tun daga ƙofar gidan ta gane dangin su baban Silba ne, don daga ganin hancinsu zaka gane. Ji te ana ga amaryar Musa, ta kuwa kalli gefenta ta ga sai washe baki yake. Duk abin da suke kallon su kawai take har kowa ya watse ya barta ita kaɗai. Ɗaki ne da tabarma shimfiɗe sai tukunyar ruwa. Zoben da ke hannunta take murzawa ta ƙurawa ƙofar ido. Zuwa can ya shigo sai uban wari yake, ta yi saurin goge hawayenta tare da mai da hannunta baya. Gefe ya zauna ya ƙura mata ido yana washe baki. "Mina, an kawo maki tuwo ko?" Harara ta balla masa ta ce, "A'a, baban Silba aka kawo min." Da yake sakarai ne bai san darajar iyayen shi ba, sai washe baki yayi ya ce dan shi dai yanzu ya zo. Ya matso kusa da ita. Matsawa ta tana hararar shi ta ce, "Ban san iskanci wallahi. Kai Musan nan dama ɗan iska ne." Ta murguɗa baki. Tashi ya cire riga. Ta kalli ƙirjinsa, duk da yanzu ta bar cizo amma ba abin da zai hana ta ciji wannan shegen ba, ta faɗa a ranta. Kafin ya ankara ta yi kukan kura ta faɗa saman jikin shi, ai kuwa ya faɗa ƙasa ya bugu. Ta danƙara mishi cizo, ta saka hannu ta murɗa abun fitsarin shi da ƙarfi. Wani ƙara ya sake don tabbas ya ji azaba sosai. Tana ganin ya fita hankalin shi ta miƙe da gudun bala'i ta fice daga ɗakin. Lokacin da ya dawo hankalin shi ya fara neman ta yana sambatu sai ya ci uwarta. Babu inda bai duba ba amma bai ganta ba. Minalle tana cikin gidan kuma duk neman da yake tana kallon shi bayan wani rumbu har ya gaji da neman ya koma ɗaki. Nan gurin ta yi baccinta tunda asuba ko ta farka ta leƙa ɗakin yana kwance kamar gawa. Alwala ta yi ta yi sallah, sannan ta fita ta ɗebo ƙaiƙayin gero ta zo ta zuba mishi ruwa ta koma ta sheƙa mishi kamar aljana. Kafin ya gama haukan ƙaiƙayin ta koma inda ta kwana ta laɓe. Sai da safe sannan suka haɗu, ya bi ta zai daka yana zagi, ta kuwa fice daga gidan da gudu. Shi ma bin ta yayi amma ya kasa kamo ta, dole ya ƙyale ta, amma ya ɗauki aniyar duk lokacin da ya kama ta sai ya mata ɗan uban duka. Bata dawo ba sai dare, lokacin ta yi ƙawaye yara da yawa kamar ta. Tare suka yi wasa sannan ta biyo ta gidansu ta ci abinci. Kasancewar ƙauyen scattered ne shi yasa ba kowa ya san kowa ba. Wani gidan ma ba za ka yi tunanin akwai shi cikin garin ba, don tafiya ce ba ƙarama tsakanin gidajen. Tana dawowa ta leƙa ɗakin ta make murya ta ce, "Kai shege Musa!" Ya taso kamar mahaukaci amma kafin ya fito har ta ɓoye inda ta kwana. Bai ganta ba, haka ya karaɗe gidan har ya haƙura. Bayan kaka ta miƙe, gidan su Musa ta nufa ta tarar da Malam Sani ƙofar gida. Duk abin da ya faru ta faɗa mishi amma sai ce mata ya ai matar Musa ce kuma yana da ikon ya kai ta duk inda ya so. Tana jin abin da ya faɗa ta shiga cikin gidan ta sami Rabi zaune ba ma ta san abin da ke faruwa ba. Ta hauta da faɗa ta inda take shiga ba ta nan ta fita ba. Sannan ta faɗa mata har da dukan da Musa ya mata. Ran Rabi idan ya yi dubu ya ɓaci, fita ta ta samu Malam Sani a zaune. "Ina kuka kai min ɗiyata Sani?" ta faɗa cikin tsawa. Mijinta ya ɗauki abin shi, ko ba da sanin ki aka yi auren ba ne? Shi ma ya faɗa cikin hargowa. A ranar da an yi ba ɗauki ba daɗi tsakaninsu sai ranar ya fahimci wacece Rabi, sannan za ta iya komi akan ɗiyarta, don cewa ta masa sai ya sake ta amma fur ya ƙi sakinta. Bata koma gidan ba, ta ja hannun kakarta suka bar anguwar. Babu irin neman da basu yi wa Minalla ba amma babu labarinta. Hakanan suka haƙura suka dawo. Ma'aruf duk wani kuzarinsa ya fi kullum ga gan shi cikin damuwa yake. Duk 'yan matan da ke juyi gaban shi yanzu sun shiga taitayinsu don sun gane jiran kowa yake ya ci mishi mutunci. Abokan shi kuwa sun yi tambayar duniya, kullum amsa ɗaya ce kar su dame shi. Mutum ɗaya kawai ya san labarin Minalle. Yau ma kamar kullum ya kira mama ya ce ta ba wayar a kai wa Minalle. Cikin lallashi ta ce mishi an kai Minalle boarding school. Tun da ya yanke wayar ya fitar da SIM ɗin bai kuma kiran wani ba a Najeriya. Su Abba sun yi neman duniya amma wayar ba ta shiga. Watan su 2 da aure amma Musa duk ya ƙare ya yi baƙi, dama abinka da baƙin mutum. Fitinar Minalle ta bi ta dame shi kullum da irin muguntar da za ta mishi. Sannan sau ɗaya ya taɓa kama ta ya dake ta, shi ma ya wahala gurin dukan dan duk sai da ta yakuce shi ta ji cije shi, shi bai ma dake ta ba kamar yadda ta wahalar da shi. Sannan ma duk ta gama zubar mashi da mutunci ga mutanen ƙauyen. Duk gidan da ta zauna ba ta da labari sai nashi da na uban shi. Daga inda za ta Ce baban su Musa ɗan iska ne, yara yake wa iskanci a garinsu, sannan kuma ɗan caca ne, alhalin bata taɓa ganin yana iskanci ba, gara ma cacar ta faɗi gaskiya. Idan kuma ta shiga wani gidan, sai ta ce baban su Musa ɓarawo ne, don tsabar ƙarya irin ta Minalla har cewa take ya taɓa dirawa gidansu mai ƙamshinta ya sace musu jarkar mai. Haka idan ta kuma shiga wani gidansu kuma tana iya ce musu Musa mijinta ɗan iska ne, su yi kaffa kaffa da yaransu. Mutanen ƙauyen duk sun yadda don sun tabbata Minalla ba za ta yi musu ƙarya ba a tunaninsu. Idan kuma labarin kirki ya tashi, to labarin mai ƙamshi ne, wani sa'in ta faɗi gaskiya, wani sa'in kuma har da ƙarya. Duk ƙauyen ba wanda bai san mai ƙamshin Minalla ba, haka ba wanda bai san yana da taurin bashi ba. Har labarin irin ciwo da taurin bashi ya sa shi ba sai da ta ba 'yan ƙauyen. Lokaci guda ta yi farin jini a ƙauyen, kowa son ta yake, duk inda ta gifta sai ka ji ana Minallan mai ƙamshi, sai ta washe baki. Haka mamanta da kakarta kowa ya sha labarinsu, har faɗa musu take kakarta tana da wani buje duk ya gaji ya yage, ita ta sace bujen ta yadda don ta gaji da shi. Musa ko duk wanda ya gan shi da yaron shi to zai yi ƙoƙarin ganin ya raba su don kar ya ɓata musu yara. Ƙauyen ya ishe shi, ya je har gida ya faɗa wa Malam Sani halin da yake ciki. Rufe shi yayi da faɗa akan shi ne ya ƙyale Minallan, amma ansar da ya bashi ita ta yi matuƙar girgiza shi, don ce masa yayi yana matuƙar son Minalle. Ya fi minti 20 kafin ya yi magana, ya ce mashi to ya yi haƙuri, zai sake nema mashi wani gida a can ƙauyen dangin uwar shi. Haka ya koma gida jiki a saliɓe. Amma yana zuwa ƙofar gida ya ja birki don ganin Minalla ta tara mishi yara sun cika gidan, wai 'yan kwana ta ɗebo. Yara sun fi 20, dole ya zauna ƙofar gida a nan ya yi bacci. Da Allah ya taimake shi yaran duk suka koma gidajensu za su yi kalace. Ya shiga gidan jiki a saliɓe, ya same ta sai wanka take tsakar gida, ta saka ƙaramin skirt. Duk ya jiƙe ya bi mata jiki. Ta ɗan fara ƙirgan dangi, ga kuma hips da take da su dama can. Ta yi jawur kamar ba a ƙauye take zaune ba. Kamar sakarai haka ya zauna yana kallon ta har sai da ta gama, sannan ta juyo tana kallon shi tare da watsa mishi harara ta ce, "Kai Musa, lafiya kake kallo na? Kai dai maye ne wallahi." "Ba komai Minalle," ya faɗa da sauri don bala'in tsoronta yake tare da santa yanzu. Taɓa baki ta yi ta shige ɗaki ta sanyo kaya, sannan ta fito ta zauna kusa da shi tana washe baki. Ta ce, "Musa, ba na 50 mana." Yaka ya ciro yana kyarma ya miƙa mata. Ta fice tana mashi awara ta saya ta ci, sannan ta shige gidan ƙawayenta suka fito wasa. Kaka da kanta ta koma gidan Alhaji Abubakar, amma sai aka ce mata an kwantar da shi asibiti. Haka ta dawo bata samu ganin shi ba, don ta tabbata shi kaɗai zai iya ƙwatar ma Minalla 'yancinta. Abban Ma'aruf ma da kaka ta faɗa musu da cewa ya zai shigar da ƙara, amma wani amininsa ya ba shi haƙuri tare da lallaɓar shi. Inda ya shigar da ƙara to duniya za ta ɗauka yana son kashe auren ne don Ma'aruf ya aure ta. Haka suka haƙura, amma ba su yarda Ma'aruf ya sani ba, kawai sun bar ta a cewa Minalle ta tafi boarding school. Haka Musa ya tattara kayan shi da Minalle suka koma ƙauyen Ruhogi can cikin Zaria. A can ma Minalle cikin kwana kaɗan ta zama 'yar gari, kasancewar gida ɗaya suka zauna da dangin uwarsu Musa. Cikin wata 2 zaman Ruhogi ya fi ƙarfin Musa, ga kuma wani bala'in son Minalle da yake, komi ta yi mashi baya iya koda mata maganar banza ne. Abin da ta faɗa a wancan garin sai ma ya zama wancan garin da suka baro ya fi mishi daɗin zama. Don a Ruhogi cewa ta dinga yi koro su aka yi saboda Musa dirawa yake gidan matan aure yana kwartanci, sannan ga muguwar satar awaki da yake masu. Har cewa take wai ya dira gidan mai gari ya shiga ɗakin amaryarsu, mai gari ya saka aka mashi mugun duka, sannan abincin mutane yake sacewa idan sun aje a waje kamun su shigar da shi gida. Fitinar Minalle ta ishe shi, dole ya tattaro ya maido ta gidan Malam Sani. Ranar da suka dawo garin kuwa ka fito kamun ƙyafta ido suka nemi Minalle suka rasa. Gidan kaka ta koma, a can ta iske mamanta da kaka zugum. Ranar sun yi murna sosai da ganinta. Rabi ta rungume ta tana tambayar ta rayuwarta, bata ɓoye musu komai ba, ta ba su labari, sun sha dariya sosai, sannan duk wani takaici da ke zuciyarsu sai da ya fita, don ko ba komai sun tabbata Minalle ba inda za ta shiga a cuce ta. Daga nan gidan su mai ƙamshi ta shiga, ta tarar da ba kowa gidan, sun tafi umara su duka, sannan Ma'aruf kuma bai dawo ba. Haka ta dawo tana share hawaye. A nan gidan kaka ta kwana.
Tun da safe suka ji sallamar mutane, kaka ta fita tana bin su da kallo. Ko ba a faɗa mata ba ta san Malam Sani da ɗansa ne suka ɗauko musu 'yan sanda. Ta kalle su ta ce, "Bayan Allah, lafiya kuwa?" Wani daga cikinsu ya ce, "Idan mun je ofis kun yi bayani." Ta ce, "To, Allah ya kai mu lafiya." Ta shiga ta ɗauko hijabi tare da suka fito da Rabi da Minalle. A police station aka ce wai ana tuhumar su da sacewa Musa mata. Daga kaka har Rabi kasa rufe baki suka yi saboda mamaki. Minalle ce ta kwashe da dariya ta ce, "Ni ba wanda ya sace ni, Musa ne ya ce na je gurin kaka. Wai zai sa baban shi ya rufe mu saboda a yana bin shi bashi." Ɗan sanda ya kalli ɗayan ya ce mata, "Ke ce Minalle?" Ta ɗaga mishi kai tana washe baki. Ya ce, "Ke ce matar tasa?" Nan ma ta ɗaga mishi kai ta ce, "Haka ni ma na ji ana faɗa, amma ka san ko ina kazar nan da ake sawowa ta amare? To ni ko ita ba a bani ba, kai ko ƙunshi ma ba a ba mun ba. Ina dai jin wannan auren na irin su Shegu Musa ne." Ya kalli Rabi ya ce, "Za su iya ganin uban Minalle?" A'a, ta ce mishi. Sai ga su Musa sun shigo. Nan dai aka ba wa Musa matar shi, sannan aka ce su kaka su koma gida. Alhaji Abubakar na zaune a ofis ɗin shi, babban aminin shi Alhaji Sadi ya shigo, ya daɗe tsaye yana kallon shi kafin ya dafa kafaɗar shi. "Alhaji Abubakar, wai lafiya kake kuwa?" Gumi ya goge sannan ya ɗago, idanuwan shi sun yi jawur, ya ce, "Ba komi, Sadi." Zama ya yi saman kujera ya ce, "A tunanina Abubakar, yanzu mun zama ɗaya, duk wata damuwarka ni ya dace na santa. Ka dubi girman Allah ka faɗa min meye matsalar. Sirrin zuci baya da wani amfani har sai an fito da shi an warware shi." Limshe ido ya nan take ya faɗa mishi duk abin da yake faruwa dangane da ɗiyar shi tilo da mahaifiyar shi ta hana shi ɗauka. Sannan yanzu yarinyar na buƙatar taimakon mahaifanta. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Lallai Abubakar kana cikin damuwa, amma me yasa tun farko baka faɗa min ba? Shin Abubakar, Aminatu ba jininka ba ce?" Ya tambaye shi cikin natsuwa. "Tabbas jini na ce Sadi, kana sane ko da Hajiya ta saka ni auren Lami ba mu taɓa samun haihuwa ba, sannan ba kwanciyar hankali nake samu ba. Babu kwanciyar hankali, ina kake tunanin samun zuri'a? In kuwa Aminatu jininka ce, to tabbas ita ma tana da haƙƙi a kanka, ba mahaifiyarka kaɗai ba. Abubakar, dole mu bi umarnin mahaifanmu in dai bai saɓa wa musulunci ba. Shin barin ɗiyarka kana tunanin baka saɓa wa Allah ba? Tunda aka haife ta ka ba taɓa zuwa ka ganta? Kana sane da cinta, shanta, tufafinta yana wuyanka." Shiru Abubakar ya sai uban gumi da ke keto mishi. Sadi ya ci gaba da cewa, "Aminatu ɗiyata kamar yadda take ɗiyarka, ba na adres ɗin Aminatu, zan je ni na ɗauko ta, na riƙe ta kamar yadda na riƙe Ahmad da Mus'ab. Zan daga darajarta har sai mahaifiyarka ta hankalta, sannan ba zan baka Aminatu ba har sai mahaifiyarka ta roƙe ni akan haka. Ina son wannan ya zama sirrin zuci, daga ni sai kai sai matata." Tabbas duk abin da Sadi ya faɗa gaskiya ne, Aminatu na da hakki mai girma gare shi. Takardar da Rabi ta bashi ya laluba ya miƙa wa Sadi. Bai ce mishi komai ba ya fice daga ofis ɗin. Kasancewar dare ya kusa ya saka ya koma gida. A can ya sami matar shi mai suna Sadiya, ya faɗa mata komai dangane da matsalar amininsa. Mace ta gari, nan take ta goya mishi baya tare da bashi ƙarfin gwiwar abin da yake shirin aikatawa. Tun da safe suka shirya tare da babban ɗanshi Mus'ab suka nufi garin su Minalle. Ba su sha wahala ba suka gane gidan Malam Sani. Nan suka yi fakin, Mus'ab ya fita daga cikin motar. Minalle na tsakar gida tana ta uban bala'in Malam Sani ya ce wa mamarta 'yar iska. Malam na duƙe bai ce mata komai ba har sai da ya gama alwala, sannan ya naɗa babbar riga ya biyo ta da gudu. Ta kuwa kwaso a guje. A bakin ƙofa ta yi karo da Mus'ab da ke ta faman sallama, ture shi ta yi ta wuce da gudu, ya bi ta da kallo. Gidan kaka ta nufa, a hanya ta tsaya ta gama wasanta sannan ta wuce. Tana shiga gidan ta ja birki tana faɗin, "Kai aljani ne baka ba kai ne na baro gidan Silba ba?" Mus'ab da tun da ya ga yarinyar ta kwanta mishi a rai ya ce, "Bayan wasa kika tsaya a hanya?" Kilbibi ta faɗa kafin ta gaida Alhaji Sadi da ke ta faman kallonta, sannan ta kalli Mus'ab ta ce, "To mu jiya sai a daina kallo na kuma ko?" Ta murguɗa baki.
Murmushi ya sake yi mata ya ce, "Minalla, da alama kina da daɗin zama." Ta shiga ɗaki abinta. Alhaji Sadi bai ɓoye komai ba, ya faɗa musu komai dangane da yadda suka yi da Alhaji Abubakar. Nan da nan ya kira shi a waya suka yi magana da kaka. Don Rabi cewa te ba za ta amshi wayar ba. Kaka ta kira Minalla ta faɗa mata za a tafi da ita. Amma ƙememe ta ƙi yarda, sai ta yi bankwana da Ma'aruf, idan ya dawo sannan su zo za ta bi su. Da lallashi sannan ta bi su. Suna tafiya Musa na zuwa ya zo ɗaukar matar shi. Kallon banza suka mishi sannan suka ce ya duba inda ya ganta ya ɗauka. Daga ƙarshe ma kaka bori ta ce sai ya fito mata da Minalle. Haka ya tafi jiki ba daɗi. A can kuma ɓangaren Ma'aruf, bai kuma kiran iyayen shi ba har sai da ana saura kwana 2 ya dawo. Shi ma magana ɗaya ce, shin Minatu sun yi hutu ta dawo gida? Abba ya ce, "A'a Ma'aruf, mama na bata dawo ba." "Abba, ka faɗa min gaskiya, ko dai Minatu ta rasu ne kuke ɓoye min?" Idon shi ya ciko da ƙwalla. "Calm down Ma'aruf, Minatu bata rasu ba, ka ji ko? Yaushe zaka dawo?" "Jibi Abba," ya faɗa tare da kashe wayar. Masu sauraron mu, ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya. Duka duka anan muka kawo mu ƙarshen wannan episode ɗin. Bisalam. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance tsakanin Ma'aruf idan ya dawo ƙasarsa Najeriya ya tarar da cewa Minalla ta yi aure, sannan kuma ga abin da ya faru ba mata garin. Uwa uba kuma Musa zai haƙura da neman ta ko zai ci gaba? Sannan ya rayuwar Minalla za ta kasance a sabon gurin da bata saba ba, kasantuwar ta koma birni inda mahaifinta yake, gidan 'yan gayu? Ku kasance tare da mu don jin yadda wannan abin zai kaya.